Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ba Santa Nake Ba, wanda Hasina Autar Manya ta wallafa. A haka suka gama, Hajja ta kai bahon ban ɗaki ta dawo tana mata dariya tana cewa, "Ke kam Ummi raguwa ce, a haka za mu yi wankan jegon? Lallai duk mai miki wankan jego zai kwashi takaici." Ta faɗa tana dariya. Tura baki Ummu da ke zaune rashe-rashe akan kafet ɗin Hajja ta yi, wanda take ta faman zubo da hawaye kafin ta ce, "Allah Hajja, baki ji zafi ba. Wallahi shi kam ya cika mugunta, shine zai haɗo ruwan da zafi." Murmushi Hajja ta yi tana cewa, "Ai ni mamaki ma abin ya bani, lallai kin ci sa'ar Aliko da har ya tsaya ya kula da ke, wanda kannansa ma idan suna ciwo suna kuka zane su yake yi, amma ke ai kin ci sa'arsa." Hajja ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. "Ni kan ba wani sa'a sai wahalar da ya assasa min," ta faɗa tana mai shafo wajen wanda ya daina yi mata zafin, kuma zazzaɓin ma ya ɗan soma sauka ba kamar ɗazu ba. Yana gama cin abincin ya kunna TV yana kallon labarai. Hajja ta yi sallama falon. Fuskarsa ɗauke da marmashi yake amsawa Hajja tare da cewa, "Har kun gama?" Marmashi Hajja ta ce, "Da ƙyar muka gama, wannan yarinyar ba dai kafiya ba, duk wanda zai mata wankan jego sai ya shirya dambe." Limshe idanu yayi ba tare da ya ce mata komai ba, ya miƙe yana duba wayarsa. Tare da fiddo dukkan girman idanuwansa waje ce, "Hajja, ƙarfe 11 ta kusa fa, bara na ƙarasa, gobe nake son tafiya insha Allah, amma kafin na tafi zan shigo na yi miki sallama." Ya faɗa yana ƙoƙarin fita. Ta ce, "Amma me yasa ba za ka kwana a nan ba, tunda akwai ɗakuna, na ga an fara yayyafi ko?" Murmushi ya yi wanda ya ƙara haska kyawun fuskarsa. Ya ɗan shafo kansa kaɗan ya ce, "Haba Hajja, a da dai na kwana, amma yanzu ina magidanci, ina zan kwana a nan?" Filo ta kwaɗo masa tana cewa, "Ni zaka cewa haka? To babar kama ni na haife ta balantana kai." Dariya yake wadda ta yi masa mugun kyawu, yana mai kallon Hajja da ta hakikance tana ta surfa masifa. Ya ce, "Allah ya huci zuciyarki Hajja, akwai ayyukan da zan yi da system shi yasa zan koma." Ya faɗa yana mai daina dariyar da yake yi mata. "Ayyo, to shikenan, ka je ka yi wa Ummi sallama sai ka wuce ko?" Ta faɗa tana mai mayar da hankalinta wajen TV don Hajja tana tsananin son kallo. Dan haɗe ransa yayi kaɗan tare da cewa, "Me haɗina da ita Hajja, wannan ma ba da maganin arzikinki ta ci ai." Ya faɗa yana mai ƙoƙarin ya fice. "Aliko, kar ka fita, ka je ka yi wa Ummi sallama. Ai babu daɗi yarinya babu lafiya ka kasa yi mata sallama ko?" Babu yanda zai yi, haka ya koma da baya zuwa bedroom ɗin Hajja. Daga bakin ƙofar ya tsaya yana kallonta yadda take faman saka hannu ta cikin rigar tana shafa wajen ciwon. A ransa yake ayyana, wannan yarinyar ta cika raki. Kafin ya ƙarasa ciki yayi sallama wadda ta bayyana gare ta. A hankali ta amsa mai ba tare ta dubi inda yake ba. "Ya jikin?" ya faɗa kamar an masa dole. "Da sauƙi," a hankali ta faɗa ita ma. Ya ce, "Zan tafi sai da safe idan gobe nake son komawa garinmu," ya faɗa kamar baya so. Limshe idanu ta yi, ƙirjinta na dokawa kaɗan kaɗan, ta ce, "Me yasa ba za ka kwana a nan ba? Dare ya yi fa, sannan ruwa ake, duba ka ga window." Ta faɗa tana mai nuna masa window ɗin da hannunta. Ya ce, "Kawai sai na kwana a nan don baki da hankali? Ke ko da yaushe kin fi son mu keɓe da juna. Salon na kwana a nan ki lallaɓa ki bi ni ɗakin da na kwanta ko? Ai ko rashin shan maganin ki ma gulma ce, don kin san zan zo ne shi yasa kika ƙi ki sha saboda ki samu keɓewa da ni." Ya wani faɗi maganar cike da rainin hankali. Ɗimaucewa Ummu ta yi da jin sharrin da ya lafto mata. Shura kafafunta take tana faman sakin kuka ƙasa ƙasa. Ta ce, "Allah ya saka min, ni wallahi ba haka nake ba," ta faɗa cikin kuka. Dariya ya sake mai ƙayatarwa tare da saurin ficewa daga ɗakin, ya tsinci kansa cikin nishaɗi da shagabar da ta yi masa a yanzu. Bai tsaya wajen Hajja ba, ya yi saurin fita waje, wanda hakan ya yi daidai da sanda ruwan sama ya kuma gocewa da tsananin ƙarfin gaske. Tun ma kafin ya kai ga fita daga cikin gidan Hajja, ruwan ya gama jike masa jiki sharkaf, amma saboda tsabar kafiya da taurin kai irin nasa, bai juya ya koma gidan Hajja ba kamar yadda ta bashi shawara. Haka ya shiga motar duk jikinsa ya gama jikewa. Hatta da saman kansa ruwa ne ke ɗiga. A haka ya tashi motar ya bar layin, tafiya yake cikin ruwa wanda hatta fitilar motarsa sai da ta disashe saboda rashin wadatar haske sakamakon ruwan da ke zuba kamar da bakin ƙwarya. Ikon Allah ne kaɗai ya kai Aliyu hotel ɗin da ya sauka. A nan ɗin ma ruwan da ake tsulawa ya fi wanda ya baro a gidan Hajja. Hon ya danna, masu gadi suka taho a guje cikin lema suka wangale masa katon gate ɗin. Da sauri ya shigar da hancin motarsa zuwa cikin parking lot ɗin. Ya jima yana saƙa yadda zai iya fita waje cikin wannan ruwan, dabara kiran abokinsa Nas wanda suka zo Kano tare, suka kuma sauka a hotel ɗin tare.
Wannan wanda ya masa magana a tun farkon haɗuwarsu da Ummu, sai dai shi nas ɗin ɗan sanda ne na farin kaya, bincike ne shi ma ya kawo shi Kano, don haka ma tunda suka sauka ba su haɗu ba, don shi nas zai yi wajen sati ɗaya a Kano saɓanin Aliyu da ya gama aikin da ya kawo shi a ranar. Don ma dalilin zuwansa gidan Hajja ne da tuni ya jima da wucewa gida a yau. Wayarsa ya fiddo yana neman nambar nas ɗin, sai dai abin takaici ta ƙi shiga, haka yi ta trying amma wayar ta ƙi shiga. Tsaki ya ja mai ƙarfi tare da mayar da wayar aljihun jallabiyarsa. Yana kallon saukar ruwan ta glass ɗin mota. Kashe motar yayi tare da fita waje, wanda nan da nan ruwan yayi masa ca a kansa yana dukansa. Da sauri mai kama da gudu yake shiga ciki. Haka ya haye saman benen, amma duk jikinsa rawar ɗari yake yi na rashin sabo, don tun asali Aliyu baya son ruwa ya taɓa shi. Dukan ruwa na saurin yi masa illa. Da karkarwa yake buɗe ɗakin da ya sauka, yana gama buɗewa ya tura ƙofar ya shige ciki ya kunna ƙwai. Wayarsa ya cillar a saman gado, da sauri da zafin nama yake kwakwaɓe kayan jikinsa. A taƙaice dai tawul ya ɗaura ya shiga ban ɗaki ya haɗa ruwa mai zafi yana watsawa a jikinsa. Wajen mintuna 20 ya ɗiba kafin ya fito yana ta zabga atishawa, dafe kansa ya a galabaice ya sauya kaya zuwa wata jallabiya mai ruwan toka. Wayar cikin ɗakin ya yi amfani da ita ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatan cikin hotel ɗin ya ba shi umarnin ya kawo masa black coffee. Babu jimawa ya ji bugun ƙofar, ya buɗe ya amsa ya koma gefen gado yana kurɓarsa da zafinsa. Yana kammalawa ya koma ban ɗaki ya yi brush ya ɗauro alwalar kwanciya bacci. Kwanciya ya saman gado yana dafe kansa wanda yake masa ciwo, ga atishawar da yake ta faman jerawa. Gaba ɗaya saman karan hancinsa ya yi jajir yana fitar da gumi. A haka wahalallen bacci ya kwashe shi wanda ko kaɗan baya jin daɗinsa. Ita ko Ummu hawaye na zuba, murmushi na sauka a saman kyakkyawar fuskarta. Aka Hajja ta shigo ta tarar da ita, tsayawa ta yi a kanta tana kallon ta cike da mamaki kafin ta yi gyaran murya ta ce, "Ummi, lafiyar ki kuwa? Wannan wani irin shashanci ne kina kuka kina murmushi kamar wata sakarya?" Hajja ke mata wannan maganar bayan ta nemi guri ta zauna a gefen gadon. Turo mitsitsin bakinta ta yi gaba cike da sabo da shakuwar da suka yi da Hajja ta ce, "Yaya Aliyu ne." Ta faɗa tana ƙunshe kanta cikin hijabinta. Murmushi mai ƙayatarwa Hajja ta yi ta ce, "Me baffan ya yi miki kike kuka da dariya?" Ta cikin hijabin ta ce, "Hajja, in na gaya miki za ki yarda?" Murmushi Hajja ta yi tare da cewa, "Haba Ummi, mahaifiyarki haifarki kawai ta yi, amma rainanki duk yana hannuna. Dan kin san ba dan jarabar ubanki ba, da babu yanda za a yi ki bar hannuna. Sabida haka komai kika ga in na gaskiya ne zan gane, idan ma ƙarya kike zan gane Ummi. Haka kawai Allah ya ɗora min soyayyarki wadda bana wa jikokina da na haifi uwarsu." Hajja ta ƙare magana tana dariya, tace, "Hajja, wallahi ban san me yasa na damu da yaya Aliyu ba, tun ma kafin na san jikanki ne na ji ina son sa, dan Allah Hajja ki roƙe shi ya so ni." Ta faɗa tana dunƙulewa waje ɗaya. Murmushin da ke saman fuskar Hajja bai gushe ba ta furta, "Ke ma kin san Baffa ba zai ce yana son ki ta farar ɗaya ba, sai dai mu yi masa shigar sauri." A razane ta ɗago tana kallon Hajja da ke jefa goro cikin bakinta. Murya can ƙasa cike da ruɗani ta furta, "Daman nema na yi wauta, na san ba kowane namiji ne zai dubi girman ƙaddara ta ya aure ni ba. Don Allah Hajja, gaya min hanyar da zan bi domin na kankare fentin da ke bibiyata ko don Aliyu ya zama mallaki na." Ta faɗa tana kuka. Janyo ta jikinta Hajja ta yi tana shafa gadon bayanta ta ce, "Ummi, ba ina jifanki da baƙar magana ba ne. Sai ma daɗin da na ji da kika ce kina son jini na, kuma ko da kowa ya guje ki, wallahi ni ba zan guje ki ba. Idan har Hafsatu ɗiyata ce ta halak, Aliyu ɗanta ne na halak, to ba ya da mata sai ke Ummi. Wannan karan zan yi masa shigar sauri, sai dai ko kaɗan bana tunanin Aliyu zai so ki, sai dai ya yi miki son tausayi, saboda matarsa shi Umar mace ce, sai dai kuma kowace mace akwai tata kalar kirsar. Ban san kalar taki baiwar ba, wataƙila da ita ki iya janyo shi jikinki." Hajja ta kai magana tana ƙoƙarin miƙewa. "Hajja, na haƙura da shi, ina tsoron kishiya domin na ga zahiri akan bamu. Don Allah Hajja, kar ma ki gaya wa Ammi ta yi masa dole akan ya aure ni. Ba na son yadda muka yi zaman boranci a gidanmu, a gidan miji ma na maimaita hakan." Ta faɗa tana sakin kuka tare da cusa kanta tsakanin ƙafafun Hajja. "Ai fatin da kika farta kina son jika na sai fa kin aure shi. Rufe bakin ki kin ji, babu mai ji bare ya gani. Za mu yi abin mu ne cikin sauƙi." Hajja ta kai maganar tana dariya. Turo baki ta yi tare da sakin Hajja ta koma gado ta kwanta. Hajja ce ta fice daga ɗakin tana farta, "Munafuka, kyayi kya gama ai." Dariya Ummu ta sanya tana rufe idanuwanta, ba ta taɓa zaton komai zai zo mata cikin sauƙi ba. Tabbas Hajja mai son ta ce ta gaskiya. Shi ko Aliyu ko da zai yanka ta gunduwa gunduwa tana son shi, za ta zauna da shi a haka. Da wannan tunani bacci mai daɗi ya kwashe ta wanda ta jima bata sami irinsa ba. Ko da subahi ma da ƙyar Hajja ta tayar da ita saboda nauyin baccin da ya ci ƙarfinta.
A cikin sujjadar sallarta sosai ta dage tana jaddada neman zaɓin Ubangiji a tsakaninta da Aliyu, saboda a cikin kwanaki biyun nan da ta san shi, ta ji kaf duniya a cikin maza masoyanta ba ta da gwani a zuciyarta kamar shi. A nan zaune ta yi azkar, ta miƙe ta hau gyarawa Hajja ɗakinta, sai da ta kammala sannan ta wuce kicin. Da kanta take sarrafa abin kari wanda ta kammala komai tsaf ta jere a center table bayan ta baɗe ɗakin da haɗaɗɗen turaren wuta mai azabar ƙamshi. Ba ta da kaya a gidan Hajja ko ɗaya, saboda haka da ta yi wanka sai ta aika gidansu wajen Sadiya ƙanwarta mai bi mata ta amso doguwar rigar atamfa wadda ta matse ta gamgam. Tana gama aikin ta ta ci kwalliya tana zaman jiransa tana turo baki. Hajja ta shigo da kallo ta bi ta aranta tana ayyana lallai iska na wahalar da mai kayan kara. Hajja, kira wayar mana, ƙarfe 10 ta kusa amma na ji shiru. Ta faɗa babu kunya. Tafa hannu Hajja ta hauyi tana cewa, yau na ga abin da ya fi ƙarfi na ni Binta, wai Ummi ba za ki yi hankali ba, ni kam zan wa Hansatu waya akan dole a tirsasa waɗannan ya aure ki, kar ki mace mana. Shura ƙafafu take tana dariya tace, amma Hajja, idan kika ce wa Ammi ina son shi za ta ji wani iri fa, ta faɗa tana kifta idanuwa. Dama kawai zan nemi auren ne a matsayina na wadda ta isa da shi. Ummi, ina son ki auri Baffa ko don ki kawo ƙarshen gwamnatin matarsa marar mutunci. Na tabbatar mahaifiyarsa idan ta ji wannan batu za ta yi matuƙar murnar da ta zarce tawa. Sannan kuma auren Baffa dama ba abu ne mai sauƙi, dole sai dai ta silar haɗi ɗin. Amma in dan kansa ne ba zai taɓa furta yana son ƙarin aure ba, saboda soyayyar da yake yi wa matarsa. Hajja ta faɗa tare da miƙo wa Ummu wayarta. Karɓa ta yi, hannu na karkarwa ta nemo lambarsa da aka rubuta Aliko. Kira ta shiga yi wanda sai ta kusan katsewa kafin Aliyu da ke kwance a saman sallar da ya sallar asuba ya ɗauka. Muryarsa can ƙasa yayi sallama. Da sauri Ummu ta ɗauke wayar daga saman kunnenta saboda yadda ta ji hucin numfashinsa ya daki zuciyarta. Ki yi magana mana Ummi, kar fa kuɗi na ya ƙare, cewar Hajja. Limshe idanu ta yi tare da mayar da wayar saman kunnenta. Muryarta na rawa ta farta, Aminu alaikas salam, ina kwana. Daga ɓarin Aliyu wanda ke kwance tun da ya salar asubahi saboda zafin murar ta kama shi, ya limshe manyan idanun da suka kankance saboda azabar sarawar kai da ke damunsa, ya furta, lafiya. Shiru ne ya biyo baya. Shikenan, ta ji saukar muryarsa cikin kunnenta, kifta idanuwa ta shiga yi kafin ta ce, dama breakfast Hajja ta haɗa maka kuma ta ji ka shiru, ko ka wuce ne garin naku? Ta faɗa a rarrabe tana wasa da yatsun hannunta guda. Murmushi ya sauke kaɗan yana auna rainin hankalinta, wai Hajja, amma sai ya basar tare da cewa ban riga da na tafi ba saboda na kwana da zazzaɓi. Amma haka nan zan wuce. Zaro idanu ta yi waje tana ji kamar ta yi tsuntsuwa gare shi, cike da ruɗani ta furta, dama ai sai da aka ce maka kar ka fita a ruwan nan shine ka fita, ai gashi nan ka kwana da mashashara. Limshe idanu yayi yana sauraron sassanyar muryarta tana magana kamar da sa'anta. Muryarta ce ta kuma karaɗe masa dodon kunnensa inda ta kuma cewa, ga Hajja za ta yi maka sannu. Bata jira ba ta miƙa wa Hajja wadda ta daskare a tsaye tana kallon rashin kunyar 'ya'yan wannan zamani. Ta karɓi wayar tana furta, Aliko, kai nake ji kana ba ka da lafiya? Daga kwancen da yake yayi dan murmushi a karo na barkatai tare da cewa, eh wallahi Hajja, ruwan jiya ne yayi min mugun duka, ya faɗa yana dafe saman kansa. Daga ɓangaren Hajja ta ce, ai daman taurin kanka ne Aliko, sai da nace akwai ɗaki a nan ka kwana amma ka ƙi. Yanzu dai ka zo ka ci abinci a nan ka sha magani kaji. Murmushi ya sauke mai sauti tare da cewa, to Hajja, zan lallaɓo na zo. Amma ki sa wa shayin citta sosai, ya faɗa tare da katse wayar. Hajja mita ta hauyi, daman ta san tun yana ƙarami baya son ruwa shine ya shiga ga ciwon sa mai naci. Ita dai Ummu da ido take bin Hajja tana auna yadda Hajja ke tsananin son jikan nan nata saboda yadda ta ga duk hankalinta ya tashi. Da ƙyar yana rangaji ya ƙarasa wajen trolley bag ɗinsa ya fiddo da wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya, rigar fara ce ƙal mai gajeren hannu sai baƙin wando ya sanya sa jikinsa waɗanda suka yi matsananin kyawu suka amshi kalar fatarsa mai tsananin sulɓi da kyawun gani. Ya ƙarasa gaban madubi ya fesa turare, ki ya ɗauka da wayarsa ya kulle ɗakin ya fita. Kicibis suka yi da Nas wanda yake ta sauri, shi ma daga gani fita zai yi, suka yi musabaha, suka jera a tare suna ɗan tattaunawa har zuwa gaban motocinsu, kowa ya shiga cikin tasa suka kama hanyar gate. Tuƙi yake da ƙyar da kuma taurin zuciya. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara. Ganin lambar Abba ya sa ya ɗan rage gudun tare da katsewa ya kirawo shi. Gaisawa suka yi. Abba ya yi kamar bai san Aliyu ya yi tafiya ba. Shi ma saboda tsabar kunya bai iya cewa Abban yana Kano ba.
Haka dai suka yi sallama. A ɓangaren Abba kuwa, yana yi wa yaron nasa addu'a akan Allah ya sauya masa al'amarinsa da alkhairi. Zurfafa yayi da tunani bayan sun gama waya da Abba, na yanda a yanzu san baya kulawa da mahaifansa, duk da Abba na da kuɗin da ya fi nasa, amma ai suna da haƙƙi a kansa. Sautari ko da ya fito daga ofis, idan ya yi niyyar shiga gidan Ammi su gaisa, sai ya ji ya sha'afa, sai kawai ya wuce gida. Suna gari ɗaya amma sai ya yi wata bai je ya gansu ba. Tsananin damuwar da ya shiga ta ƙauracewa mahaifansa da yake a kwanakin nan, sai hakan ya ƙara masa ciwon kai, wanda kafin ya kai gidan Hajja ko gani ma da ƙyar yake yi. Allah ne kaɗai ya ƙaddara zai isa gidan Hajja lafiya. A galabaice fakin yana dafa da kai ya isa bakin gate ɗin ya buga. Salame da ke wanke-wanke a tsakar gida ta wanke hannunta da ruwa ta isa ta buɗe masa. Tana ganin sa ta rusuna tana gaishe shi. Wanda da hannu ya amsa mata ta da raɓe ta ya wuce ciki. Ƙasa-ƙasa ya yi sallama a cikin falon yana mai zubewa a saman three-seater, ya miƙe ƙafafuwansa a kai, hannu ɗaya dafa da kansa. Da sauri Umma da ke zaune ta yi tagumi ta ɗago tana amsa sallamarsa, wanda sai da ta yi ta maza kafin ta fahimci abin da ya farta. Ganin sa a kwance ya sanya gabanta faɗuwa, da sauri ta ƙara sabon ɗaki tana kiran Hajja, sai dai kash, ta mance fa ashe bayan Hajja ta gama mitar ta, ta fita siyo masa magani, wanda ta bar mata sallahun idan ya zo ta sauke shayin da ta ɗora masa a kicin ta zuba a kwaf ta kai masa. Hakan yasa ta je kicin ta haɗo masa abincin a tire ta zo gabansa ta ajiye a nutse. Ido ta zuba masa tana kallon saman fuskarsa wanda idanuwansa suke a limshe har ya ɗan faɗa saboda yanda baya jin daɗi. Kamar za ta yi kuka ta furta, "Sannu, ka sakko ka sha tea ɗin. Na sarka maka don kar ka ƙone da zafi." Idan ya tanka mata to kujerar da yake kai ta tanka. Sake matsowa ta yi daidai saitin kansa, tsintar kanta ta yi da ɗauke hannunsa ɗaya ta ɗora a saman kansa. Ta mayar da gurbi da nata hannun, da sauri ta janye tana ɗan zare idanuwanta waje, ta ce, "Wai zafi kamar wuta." Nan ma dai bai mata magana ba. Tashi ta yi har tana harɗewa abin tausayi. Ta nufi ban ɗakin Hajja, ruwa mai sanyi ta taro a baho, ta saka tawul ƙarami ta fito. A gabansa ta ajiye, jikinta sai rawa yake yi, ta sanya hannunta a cikin ruwan ta matse tawul ɗin, ta ɗan matsa kaɗan ta yanda ba za su haɗe ba, ta ɗora masa tawul ɗin a kansa tana goga masa. Bakinta ya ƙi mutuwa har lokacin, sannu take ta faman zuba masa kamar za ta ari baki. Sai da ta tabbatar ta ji babu zafin sannan ta kai bahon nan ta dawo, ta zauna a gabansa ta yi tagumi. A haka Salame ta dinga shigewa tana jera kwanuka a kicin har ta gama aikinta ta yi mata sallama ta wuce. Sai da Hajja ta yi wajen minti 20 kafin ta dawo gida. Tana ta masifar wai mai kemis ɗin ne ya riƙe mata canji. Gashi nan ta siyo masa maganin ciwon kai. Ta zube a ƙasan kafet tana zame gyalanta tana cewa, "Ummi, ɗauko ruwa a firij sha maganin." Kamar da ƙwai ya fashewa ta miƙe ta ɗauko ruwa mara sanyi ta zo ta miƙa wa Hajja tare da cewa, "Hajja, ai bai ci komai ba." Salati Hajja ta hawi ta ce, "Haba Aliko, kai daman a zahiri ma baka fiye son ka ci abinci ba bare kana ciwo. Tashi za ka yi ka ci abinci, ga maganin nan na siyo maka ka sha, don Allah kar ka je gida da sauran larura kaji." Tausayi tsohuwar ta bashi na yanda duk ta damu. Sannan a hankali ya yunkura yana cije bakinsa ya zauna sosai, idanunsa ƙuri akan Ummu. Limshe idanunsa ya yi tare da ɗauke su daga kallonta, tsananin tausayin yarinyar yana ratsa dukkan sassan jikinsa. Tabbas inda yana da hali da ya taimaki zuciyarta ya sada ta da abin da take muradi. A hankali ya sauko zuwa ƙasan kafet, da sauri ita kuma Ummu ta matsa can nesa da shi, janyo tire ɗin abinci ta yi tare ɗaukar plate ta zuzzuba masa wainar ƙwai ce da soyayyen dankali, sai miyar hanta da albasa wadda take da tashin ƙamshi, sai kunun gyaɗa da ya sha madara. Ta zuba masa wadatattu ta tura masa gabansa. Cikin nutsuwa ta miƙe ta da nufar ɗakin Hajja don ta ba su wuri, sai da ya ga ta ƙulewa ganinsa sannan ya ɗauke kansa daga hanyar da ta wuce. Ya sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya, da sauri ya janyo plate ɗin ya ɗora spoon ya soma kai lomar abincin bakinsa. Wani irin daɗi ne ya mamaye bakinsa. Murmushi Hajja ta yi tare da cewa, "Aliko, tunda Ummi ta tashi kake binta da kallo, ko dai 'yar gida za ku yi ne?" Bai daina cin abincin nasa ba kuma bai bata amsa ba har sai da ya ci mai ɗan dama sannan ya tura abincin daga gabansa, ya ɗauki ruwa ya sha kaɗan sannan ya yi hamdala ga sarki Allah. A nutse ya dubi Hajja ya ce, "Hajja, wani irin magana kike yi haka? Kin san a wani hali na fara ganin ta? Hajja, ko kaɗan bana son ta, ban taɓa jin son ta a raina ba.
Hajja, ba santa nake ba, tausayinta ne kaɗai narke a cikin zuciyata, tare tarin ruɗu kala-kala. Tabbas ganin yarinyar nan a gidan nan ya saka ni a shakku. Na yadda a farko na ganta a hotel, sannan na dawo na ganta a gidan nan, duk da na shaida 'yar can gidan ce. To amma menene ya kai ta hotel? Duk da ni lamarin wani bai shafe ni ba, dan bana ɗora idanuna akan abin da bai shafe ni ba. Amma wannan ya tsaya min a raina matuƙa. Ya faɗa yana mayar da numfashi sama-sama, alamun baya jin daɗin jikinsa. Ga mamakin sa, Hajja ba ta yi wani aktin da zai nuna ta ji mamakin maganar da ya faɗa ba, na cewar ya ga Umma a hotel, sai ma murmushin da ta ci gaba da yi wanda bai gushe gare ta ba. Ta ce, Aliko, ban yi mamaki dan ka ce ka ga Ummi a hotel ba, amma tabbas ni na san iskanci ba zai kai Ummi can ba, sai dai ko ɗaukar fansa. Wanda a rayuwarta da haka ta taso, makauniyar kaddara mai ɗauke da ƙalubalen rayuwa su ne ummul aba'isin jefa yarinya ƙarama cikin garari. Don Allah Aliko, idan na baka labarin Ummi ka taimaki rayuwarta, ka amshi soyayyarta, ka aure ta, ko hakan zai sa wannan tausayin ya juye ya koma su. A da na yi niyyar biyo maka ne ta bayan gida, sai na ga kuma cewar gwara ma kawai a yi mai yiwuwa. Hajja ta ƙara she magana da ƙarfin gwiwarta, jin kansa yake kamar zai tarwatse. Ta yaya da idanunsa ya ga yarinya a cikin hotel, sannan Hajja ta zo tana ba da shaida akan cewa wai ba iskanci ta je yi ba? Shafa kansa yi tare da cewa, Hajja, hotel matattara ce ta mutane kala-kala, kowanne kuma akwai abin da yake kai shi. Sai dai ita a yanda na ganta da shigar da na ganta a yanayin da na ganta Hajja, na shiga shakku matuƙa, ya faɗa murya can ƙasa. Murmushi Hajja ta kuma yi, kana ta fara magana da cewa, Aliko, Ummi ba iskanci ta je yi hotel ba, ka nutsu ka cire zargi daga cikin zuciyarka. Fata na ka yi min alƙawari, muddin na baka labarin Ummi to zaka taimake ta kuma zaka aure ta. Hajja ta faɗa tana share hawayen fuskarta. Jinjina kai ya shiga yi, idanunsa ƙuri akan Hajja. Murmushi ta sauke tare da fara bashi labari. Tunda ta fara magana yake kallon ta, tsigar jikinsa na wata irin tashi, gaba ɗaya idanunsa ya kaɗa yayi wani irin jajar, jikinsa na wata irin rawa. Dafe kansa yayi yana juyawa, wani irin rauni ya mamaye ilahirin jikinsa. Hajja ta ƙare labarin tana mai sakin kuka, da sauri ya matso gaban tsohuwar ya rungume ta, shi ma yana jin inda yana da hali da yayi kukan nan. Amma da yake namijin duniya ne sai ya dake. Sai da ya tabbatar Hajja ta daina kukan nan sannan ya koma da baya yana fesar da zazzafan numfashi ya ce, Hajja, an kai shekara nawa kuma me yasa baki shaida min batun farko? Cikin mayar da ajiyar zuciya Hajja ta ce, za a kai shekaru 2 lokacin kayi aure, ka san tun da kayi aure shekara 5 baka taba zuwa nan ba, ta yaya zaka ji wannan labari? Jinjina kai yayi tare da matse yatsun hannunsa suka yi ƙara. Haka yayi har sau uku sannan ya dubi Hajja cikin nutsuwarsa da kamewarsa ya ce, kar ki damu Hajja, zan taimake ta. Amma Hajja, inda kin gaya wasu Ummi maganar nan, ai da kin ɓata al'amarin, saboda ba kowa ne zai fuskanci abin ba kamar yadda na gaya miki, ni na ganta ne a hotel, idan na gaya wasu Ammi, Abba ba zai yadda ba. Ina son wannan maganar ta tsaya a iyani da ke please har na kammala shiri na kinji. Yayi maganar yana nuna mata iyakacin gaskiyarsa a cikin idanuwansa. To yaya alƙawarinmu? Ta faɗa tana kallonsa. Yana nan Hajja, zan aure ta ko dan na kare martabarta, domin ni har yanzu ina hangen abin da baku hanga ba. Ta yaya shekara har 2 sannan kuma ku ce kuna kan ra'ayinku? Ya faɗa yana tsare ta da idanuwansa. Kar ka ɗora zargi akan aurenku domin aure da zargi baya yiwuwa Aliko. Hajja ta faɗa tana mai ƙarfafa masa gwiwarsa. Bai iya ce mata komai ba. Face miƙewar da yayi ya ce, Hajja, ni zan tafi, idan na je gida zan shaida wa Abba, ku dai kawai ku kasance cikin shiri, ko da yaushe sa Abba za su iya zuwa neman aurenta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.